Assalamu alaikum, ahlan wa sahlan summa marhaban bikum jami'an. Muna gaishe ku cikakkiyar gaisuwa irin ta addinin Islama. Muna gaishe da mai babban gidan ranka ta kaf baki ɗaya da buɗe wannan gida mai tarin albarka. Muna fatan za a bi dokoki da ƙa'idojin gidan don a dace duniya da lahira. Ga wani katafaren jalabi, hamshaƙin jalabi, babban jalabi, wanda idan mutum ya riƙe shi a rayuwar shi ya ishe shi rayuwa insha Allah da shi da iyalan shi har abada insha Allah ba zai taɓa shiga nadama ba. Duk mutum buƙatar da ya sa a gaba matuƙar akwai ta a faɗin duniyar nan, abin da ya shafi kuɗi ne, ko abin da ya shafi gida ne, ko abin da ya shafi neman jari ko kasuwanci ko bunƙasar kamfani ko kiran kwastomomi a manyan kamfanoni da ƙananan kamfanoni, duk harkar da mutum yake yi a faɗin duniyar nan matuƙar ci gaba yake so da bunƙasa inda gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa za a je shi ya samu manya-manyan kwastomomi na alkhairi. To mutum zai samu alif, mutum zai samu tawadar za'afaran da ma'ul wardi da kuma farin almiski, su zai haɗa su zama tawada. Zai rubuta wannan sirri. Idan ya rubuta, zai rubuta shi ƙafa 33, ƙafa 33, ƙaramin adadinsa kenan, sai babban adadi 66, 66 babban adadi. Idan mutum ya rubuta duk zai buɗe miman mintayen nan, a sa duk buƙatar da ake so a faɗin duniya, kowace iri ce, gida ne ko mota ko hajji ko umara ko ma menene dai. Idan an gama sai za a samu ma'ul ijaba. Idan aka samu ma'ul ijaba sai a wanke shi da shi. Mutum zai samu ma'ul ijaba roba bakwai, roba bakwai da shi zai wanke. Idan ya wanke sai ya ƙara rubuta a allon, zai rubuta wannan aya: wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Zai rubuta ta ne ƙafa 89, ƙafa 89. Idan ya rubuta ta sai ya sake wanke ta. Ita kuma ana wanke ta ne da ma'u uwaisul ƙarni. Ma'u uwaisul ƙarni baya wata wahala, ba shi da wahala a wajen masu Islamic chemist. Ku bincika, mutum idan ya samu zai wanke shi da shi. Wancan rubutun farkon mutum zai samu tatacciyar madarar shanu ne ya zuba a ciki. Idan ya zuba a ciki sai ya shanye shi. Bayan ya shanye rubutun farko da ma'ul ijaba, da asuba ake shan shi, da asuba ake shan shi. Shi kuma rubutun na biyu wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, za a wanke shi da ma'ul ijaba. Sannan sai a samu watermelon, kankana kenan, a narke ta ta zama ruwa da cokali, a narke ta, a daddame ta, a zuba a rubutun. Idan aka zuba a rubutun shi kuma sai za a kwanta bacci ne ake shan shi. To haƙiƙa tabbas duk wanda ya jure wannan aikin, ba wani aiki ne mai wahala ba, sam ba shi da wata wahala. To mutum ma in yana neman abu a faɗin duniya, wacce wahala zai ce yana tsoro?
Duniya da lahira ba na ragon mutum ba ne, dole mutum ya tashi ya miƙe tsaye, ya fuskanci abin da yake so gadan-gadan in dai ba wasa yake ba. Duk wanda ya jure haka tsawon kwana 7, haƙiƙa tabbas ba shakka ba kokwanto ba gudu ba ja da baya. Insha Allah kafin satin zai cimma muradinsa. Sannan idan ya cika satin zai yi wuridin wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullah. Zai yi shi ne ƙafa 6,666. Sai kuma wuridin wala sufi ika rabbuka fatarda, ita kuma ana wuridinta ne ƙafa 12,000. Haƙiƙa tabbas gagarumin alkhairi, cikakken alkhairi, hamshakin alkhairi, katafaren alkhairi na kece raini insha Allah zai ta bibiyan mutum tun kafin mutum ya gama adadin. Mutum zai samu karɓuwa a wajen duk al'ummar duniya, maza da mata, manya da yara, mutane da aljanu gaba ɗaya, duk harkar da mutum yake a faɗin duniya. Ku taimaki kanku ku jarraba, haƙiƙa tabbas mun yi sirrin sosai, muna kan yinsa kuma yanzu haka. Shi sa muka sa muku don jaruman mazaje su tashi tsaye su fuskance shi gadan-gadan. Haƙiƙa tabbas ba aiki ne mai wata wahala ba. Duk mutum mai tsoron wahala har abada ba zai taɓa ci gaba ba. Dole mutum in kana neman abu gadan-gadan ka fuskance shi duk wahalar shi. Ai da wahala ne ake samun, da fuskantar wahala ne ake samun hutun rayuwa. Amma in ka ce kai hutu, kai tsoron wahala kake, har abada a wahala za a tabbata. Haƙiƙa tabbas ba wata wahala a ciki, ko akwai wahalar duk girman sirri, duk wahalar shi, fuskantar shi muke gadan-gadan ma'aikata shi, babu tsoro, babu fargaba, babu wata nadama. Za mu fuskance shi duk girman sirri insha Allah mu ƙore masa gudu saboda cimma muradin da ake so duniya da lahira. Ya ku jaruman mazajen gidan nan, a tashi tsaye, musamman ga wanda tasrifi, tashin tasrifi baya yi a hannunsu. Ga jarabi mai ƙarfin gaske, mai ƙarfin doki, mai ƙarfin iska. Insha Allah, komai mutum ya fuskanta duk girman buƙata a duniya zai same ta a tafin hannun shi. Daga Asiri Sharif Abdullahi Fafa kamar mai fatar asirin duniya da lahira a birnin Zazzau. Ahlan wasalan suma marhaban bikum jami'an. Ga wanda bai gane ba, 090 ga 79 ga 29 ga 14 14 kenan, ga 20 20 kenan. Muna fatan kowa ya cimma muradin da ya sa a gaba na duniya da lahira na alkhairi.